Abu naka maganin a kwaɓe ka, wai kura da kallabin kitse. Manufa ga wannan karin magana ita ce, idan kana da wani abu, wato mallakinka, kai ke da ikon iya sarrafa wannan abun ta yadda ka ga dama, a lokacin da ka ga dama, a wurin da ka ga dama. Babu wanda ya isa ya zo tambaye ka ko ya tasa ka a gaba da tuhumar cewa don me ka yi amfani da wannan abun ta fanni kaza ko ta yanayi kaza ko kuma ta tsari kaza. Wannan ra'ayinka ne, damarka ce, mallakinka ne, don haka kai ke da ikon yin amfani da wannan abun ta yadda ka so, ta yadda kake tunanin hakan shine zai biya maka buƙatun gabanka. Ba wai wani ne zai zo ya sa maka, ya tursasa maka cewa ga irin yadda ya kamata ka yi wannan ko kuma ka yi amfani da wannan abun ba. Misali, a ce kana da motar kanka, idan ka ga dama ka cire kujerun cikin motar, ka riƙa ɗiban kaya irin su hatsi da icce da sauran abubuwan da za ka iya kaiwa daga wani wuri zuwa wani wuri, kana ansan kuɗaɗenka, kana biyan buƙatun kanka. Da haka abu naka maganin a kwaɓe ka a taƙaice yana nufin wata dama ce a gare ka ta iya sarrafa abin da ka mallaka yadda ka ga dama, a inda ka ga dama, a lokacin da ka ga dama, ba tare da wani ya maka katsalandan, ya maka kutse domin ya tursasa ka yin amfani da abun ta wata hanya daban wadda ba hakan ka ga daman yi ba. A nan zan dakata tare da fatan za mu haɗu a darasi na gaba. Naku Yakubu Muhammad Harun.